الإنسان قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان، وعزاء جمع الناس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'du, masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, Tambaya Mabudin Ilimi. Shirin da ke karɓan tambayoyinku tare da gayyato malamai domin amsa muku wato abin nan tambayoyinku na wadda kuka turo zuwa gare mu na matsaloli. To alhamdulillah, ina taya 'yan uwa gaba ɗaya farin ciki tare da munna na kammala hidimomin sallah da ayyukan hajji cikin ƙoshin lafiya. Muna ƙara godiya wa Allah, kuma ina ƙara mana albishir da cewa har dai malam ya riga ya iso cikin wannan zaure namu mai albarka. Kuma a yau ma muna tare da malamin namu kaman kullum, dattijan malamin nan, Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Jos, wanda malam ya riga ya shigo. Akramakallahu, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Masha Allah. To malam, shirin namu kamar kullum wai an dawo aiki.
Gaskiya ne.
Bacin ka dawo daga aikin haji, wanda yan uwa da dama sun yi ta rubuto fatan alkhairi da maka fatan alkhairi tun kana can wajen aikin haji.
Gaskiya ne. Madalla.
Da dama kuma daga cikin waɗanda suka ji labarin dawowanka sun yi ta lale da dawowan naka tare da farin ciki.
Madalla.
Na kenan tambayoyinsu da suka turo, insha Allahu ta'ala da su samu amsoshinsu.
Jazakumullahu
To a madadin ita kanta wannan kafa ta mu ta Sunna TV, muna maka barka da dawowa daga wannan aikin haji.
Barka ka.
Allah ta'ala ya sa an yi karɓaɓɓe da sauran ma 'yan uwa musulmi gaba ɗaya da suka samu halartar wannan aiki mai albarka.
Amin.
Allah ta'ala ya taimaka.
Amin.
To malam, kai tsaye kafin mu shiga cikin fili ɗin, ba sani ba ko akwai wani fatan alkhairi musamman ga waɗannan bayan Allah da suka yi ta kalmomin alkhairi zuwa gare ka da lale da dawowa.
To gaskiya akwai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fa qulu jazakallahu khair. Wato tunda sun yi ta yi mana fatan alheri, alheri suka yi mana. Sun aiko gaisuwa, alheri suka yi mana. Sun taya murna da sauke wannan aiki na haji da kuma faɗakarwa da wa'azozi da aka gabatar a can, alheri suka yi mana. To ba mu da wani abin da za mu yi musu mu kuma sai mu saka musu da abin da Annabi ya faɗa, mu ce su ma Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Eh, Allah ya saka musu da alheri.
To yan uwa masu kallo da sauraro, mun ji fatan alkhairi da malam ya dunkule mana cikin kalmomi kaɗan. Akaramakallahu, mai tambayar mu na farko a yau yana tambaya ne akan abin da ya shafi kafaran zihari. Yake cewa menene kafaran zihari?
Haka ne. To kafarar zihari wato wata aba ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki bai bar wa kowa ba, shi da kansa ya fitar da kayansa a littafinsa. Wato Allah ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim summa ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabl an yatamassa zalikum tu'aduna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabl an yatamassa faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Kenan kaga ɗayan abu uku ne kamar yadda Allah ya faɗa. Wato wanda ya yi zihari ga matarsa ya kamamanta ta da mahaifiyarsa, ko ya kamamanta ta da yassa ko ƙanwarsa ko ‘yarsa ko jikarsa ko kuma gwaggwansa ko kuma innarsa da sauransu. To wanda ya yi wannan kuma ya ga cewar abin da ya yi ba daidai ba ne, zai dawo yana neman ya warware wannan abin da ya bai kyauta ba.
Na'am, dama na so in ce malam wani dai so ya ji ma menene ziharin.
Eh, zihari shine kamar yadda na faɗa, mutum ya kamanta matarsa ko wani gurin sha'awa na matarsa da na uwarsa, ko kuma ya kamanta matar da bayan uwarsa. Namiji in ya balaga bai sake koma ya hau bayan uwarsa. To in mutum ya ce wa matarsa ke a gurina kamar bayan mahaifiyata ne, to kenan ya haramta wannan mata a gunsa. Ko ke a gurina kamar bayan ƙanwar mahaifiyata ne, dan mutum ba zai hau bayan mahaifiyarsa ba ko ƙanwar mahaifiyarsa ba. Haka nan ya ce ke a gurina kamar bayan yar mahaifiyata ne, ko a gurina Kaman kakata ce, wato bayanta ba zan hau ba kenan, kamar yadda ba zai hau ba, ko kaman 'yata, ko kaman jikata, irin waɗannan dai da sauran maganganun da malamai suka yi. Wannan shine zihari. To bayan ya yi wannan, a ƙa'ida ta da can jahiliya sukan yi wa mata haka, su bar su ba a sake su ba, ba a zauna da su ba, su wahala, su wulaƙanta a gidan duniya, wato ba tare da samun wani miji ba, shi bai sake ta ba, ita ba matarsa ba. Wadda musulunci ya zo, wato Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan hukunci lokacin da wannan mata Khawla ta mijinta ya mata zihari, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta nemi menene hukuncin Allah akan wani abin. Gashi mijinta ya mata zihari, ga ta da yara ƙanana, za ta wulaƙanta in ta je ta yi wani aure ta bar yaran a gidansu, in ta ɗauki yaran ta zauna ba ta yi auren ba, yunwa za ta dame su. Menene hukuncin Allah? Manzon Allah ya shiru, bai ce komai ba har Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Ce qad sami Allah qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu sami'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. To har zuwa inda aka ba da hukuncin shi ziharin, kaman manta mata ɗin da uwa ko kuma mata da ta haramta gare ka. Shine Allah ya ce wanda ya yi wannan zihari ya kamanta matarsa da abin da ya haramta cikin dangoginsa na mata, to idan ya dawo fata hariru raqabatin min qabla an yatamassa, ya yanta baiwa musulma kafin ya shafi wannan mata. Nan fata hariru raqaba kawai aka ce, ba ce mu'mina ba. Amma a cikin suratul nisa'i da Allah yana magana akan kisan kai, sai ce fata hariru raqabatin mu'mina. Sai suka ce wal mutlaqu yuhmalu ala al muqayyad, wato kenan ran da za a yanta din, bai wadda za a yanta ko bawan da za a yanta ya zama mumini ne. To idan ya yanta bawa ya kuɓuta, wannan mata ta dawo halaccinsa, sai ya ci gaba da zama da ita, ya warware abin da ya na rantsuwa. Idan bai samu wannan ba, faman lam yajid fa it'amu sittina, ko kuma abin nan wanda bai samu ba, in ji Allah, faman lam yastati minkum fa it'amu sittina miskina, wanda ba zai iya yanta bawa ba, ba shi da shi, to yayi azumin kwana 60. Faman lam yastati siyamu shahrayn, wanda ba shi da wannan kuma yayi azumin wata 2 a jere ko kuma kwana 60. To wannan shine hukuncin zihari a dunkule, wato kuma a taƙaice yadda mutum zai yi ɗayan waɗannan abubuwa guda uku: ko dai ka yanta bawa in kana da shi, ko kuma in ba za ka ba ka da bawa ka ciyar da miskinai, ko in ba za ka iya ba ka yi azumi na wata 2 a jere. Amma wannan azumi na wata 2 da ake a jere ake yin sa, ba a ragewa, ba a kuma yankewa. Idan mutum ya yanke, to kaman ya rusa abin da ya gina na baya, kaman ya yi 20 ya ce bari ya tsaya huta, to ya rushe na baya. To sai dai a nan idan mutum yana azumin ziharin bai sani ba ya ɗauka kuma ga sallah ta zo, kaman ya ɗauka bayan Ramadan, to kuma sai ga babbar sallah ta zo bai gama ba. Ran sallah ku annabi ya ce ba a yin azumi, to zai yi azumin ko ba zai yi ba? Malamai suka ce ya yi azumin domin mai dalili ne. Wannan shi ta ce maganar tafirin jaye. Idan kuma bai yi azumin ba a ganinsa saboda an ce ba a yin azumi ran sallah, nan kuma yana da tawili, ba za a kama shi da laifi ba, amma dai ya yi azumin shi yafi. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Eh na'am.
To malam, Allah saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba, Malam Awwal Zakariya Jos, yake cewa malam, idan na sami raka'a uku a sallar isha'i, ya zan cika wannan sallah din? Wato sauran raka'a ɗaya.
Raka'a ɗaya ta rage. To wanda ya samu raka'a uku a sallar isha'i, wato yadda zai ciko abin da ya rage, maganganu ne na malaman fiƙihu na da da na yanzu. Malikiya abin da suka ɗauka, inda ya samu nan abin da zai yi, zai yi ƙaza'in abin da ya wuce shi ne. Menene ƙaza'i? Biya. Tunda ya samu raka'a uku kenan, akwai wadda yake ta farko da bai samu ba, to ita ce zai biya. To sai ya tashi ya karanta Fatiha da sura a bayyane, shikenan sai ya zauna ya tahiya ya sallama. Wannan ita ce fahimtar malikiya. Sauran malamai kuma, musamman da kan kama Imamu Shafi'i zuwa su Ahmad bin Hanbal, suna ganin abin da zai yi, Itimami ne, cikowa zai yi. Daga inda ya samu nan ne farkon sallarsa, abin da ya rage zai ciko. Tunda cikowa ce zai ke na raka'ar ƙarshe ce ta rage, sai ya karanta Fatiha a ɓoye, ya zauna ya tahiya ya sallama. To kowane ɗaya daga cikin waɗannan yana da dalilansa. Su Malikiya akwai wani hadisi da Imam Muslim ya rawaito inda yake cewa idza ataytum ila salati fa'tuha wa alaykum as-sakinata wal waqar wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum faqadu faqadu. To wannan riwaya suka ɗauka, ita ce ta inganta a gurin Malikiya. Idan za ku zo wajen sallah, ku zo a nutse da kwanciyar hankali, ba gudu ba, ba tashin hankali ba. Abin da ya kuka samu ku sallata, wanda ya wuce kuma sai ku biya. Wannan ita ce ruwayar da su Malikiya suka ɗauka suka gina wannan hukunci nasu a kai. To amma wannan ruwayar a gurin malaman hadisi shazza ce. Malaman hadisi, in hadisi ya inganta a gunsu, sai kuma wani hadisin wanda ya fi inganci ya zo a kai wannan matsalar, sai a ce wannan hadisin shaz ne. To a gurin malaman hadisi wannan hadisin shaz ne. Menene dalilin kasancewarsa shaz? Saboda hadisin da yake cewa wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Hatta ke, hatta kai, hatta ku yanzu a gida kun taya ni cika wannan hadisin wa ma fatakum fa atimmu. Wacce ruwa ta faƙa zo ba ku santa ba. To tunda ba ku gane ta ba, ba ku santa ba, wannan tafi shahara, ita tafi inganci, domin ruwaya ce ta Bukhari da Muslim. Waccan ruwayar Muslim ce kawai. Kun san dama mafi wato kyawun ko ingancin ruwayar hadisi mattafaq alaihi al-Bukhari wa Muslim, summa mattafaq alaihi al-Bukhari wa Muslim, summa man farada bihi al-Bukhari, summa man farada bihi Muslim, sannan sauran malamai. To wannan Bukhari da Muslim suka ruwaito cewar wa ma fatakum fa atimu. Wancan kuma fatakum faqadu ruwayar Muslim ce. Kaga wannan yafi inganci. To saboda haka dogayen rikici da jayayya ta yi yawa tsakanin malaman fiqhu. Su masu cewa faqadu ɗin nan sai suka ce to tun da biya ne aka ce ai to biyan ne ya kamata a yi, raka a farko za a ɗauko a biya. Amma sauran malamai suka ce a'a, shi qada'in ma yana da ma'anar itimami, cikawa. Dan Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha. Idan kun gama manasik naku na aikin haji, fa idza qadaytum, ashe in kun gama ne, ashe qadaytum ay atmamtum ne. Haka nan fa idza qudiyatis salatu fantashiru, ay fa idza utimmatis salatu fantashiru. Idan kun cika sallah ku tafi a bayan ƙasa. Da sauran maganganu irin na malamai. Wato a nan abin da muka karanta a littattafanmu na Malikiya, tun da ka samu raka'a uku a sallar isha'i, raka'a ta farko za ka ɗauko mai Fatiha da sura, ka karanta, ka zauna, ka yi tahiya, ka yi sallama. Wannan shine abin da ke cikin littafin Malikiya. Amma wanda ya fi inganci shine idan ka tashi raka'ar ƙarshe za ka kawo, ka karanta Fatiha, shikenan ka zauna ka yi tahiya, ka yi sallama.
To sai kai karanta Fatiha ka asirrance.
A ɓoye, eh, a ɓoye, ba a bayyana ba.
Na'am.
Eh, ita kawai. Wannan shine fi inganci.
Masha Allah.
To saboda haka roƙonmu kuma ga ɗaliban ilimi da sauran masu sauraro, wannan ba abu ne da zai hana faɗa ba. Idan mutum ya ce ruwayar Malikiya zai ɗauka, yana da wani guri da ya dogara. Amma in mutum ya ce a'a, shi tun da ya samu wanda ya fi inganci shi zai yi, to nan kuma ba abin zargi ba ne. Saboda kada a yi faɗa. Wanda bai sani bai yi aiki da abin da ya sani, wanda ya sani kuma shi ma ya aiki da abin da ya sani. To wannan shi ne gaskiya. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Malam Awwal Zakariya Jos, ina fatar ka ji tambayar, wato amsan tambayar ka daga malam. Akramakallahu, mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan abin da ya shafi mallaka, wato dukiya.
Na'am.
Yace shin ya halatta wa iyayena su karɓi dukiya na ta hanyar ƙarfi?
To iyaye in an ɗauke su a matsayin iyaye suna da wasu sharuɗɗa ko haƙƙoƙi a kan ‘ya'yansu. Haƙƙi da yake kan uba ko uwa a kan ɗansa ko a kan ɗanta shine ya ciyar da su idan ba su da abin da za su ci abinci, ya shayar da su idan ba su da abin da za su iya sha, ya saya musu gida idan ba su da ikon sayan gida, Ya saya musu mota idan ba su da ikon sayan mota, shi ko yana da iko. Sannan ya biya musu buƙatunsu na yau da kullum idan ba su da iko, shi kuma yana da iko. To idan waɗannan abubuwan akwai, akwai ɗaukar nauyi, akwai tufatarwa, akwai shayarwa, akwai zaunarwa, to bai halatta uba ya karɓi kuɗin ɗansa ba. To amma idan babu waɗannan kuma fa, uba yana da ikon ko da ƙarfi ya karɓi dukiyar ɗansa, domin da ɗan da dukiyar gabaki ɗaya na uban ne. Dalilin mu akan wannan yana da yawa. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, wata rana yana zaune a majalisa, sai wani yaro ya kawo kuka ya ce, inna abi akhadha mali ya Rasulullah, babana duk ya kwashe dukiyata, in naje na nemo sai ya ƙwace. To manzon Allah manzo ne na gaskiya, ce to zauna nan, aina abuka, ina babanka yake yanzu? Yaro ya ce a babana yana gida. Ce to aje a kirawo shi. Aka kirawo baban yaro, manzon Allah ya kalli yaro ya ce wannan shine babanka? Ya ce eh. Annabi ya ce to ma bali ibnuka yashkuk, me ya damu ɗanka yake kawo ƙararka wajenmu? Shikenan dattijo ya shiru, ashe shirin da ya wata magana yake faɗa a zuciyarsa. Annabi kuma yana jin magana garau, a zuciya yake faɗa, kunnensa baya ji.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shikenan sai manzo Allah ce ka yi magana man. Dattijo ce a ya Rasulullah, salhu hal unfiquhu illa ala nafsi ala aw ala ahdi khalati aw ammati. Shin dukiyar da yake cewa na karɓa ba ni ne nake ci ba, ko in ci ko in ciyar da ƙannan mahaifiyarsa ko ƙannaina ni? Ai babu wani abu da manzo Allah ce da'ana an hadha, da'ani an hadha, akhbirni an shay'in qultahu fi nafsika ma sami'atuhu udhunaka. Ba ni labarin abin da ka faɗa a cikin ranka wanda kunnanka bai ji ba. Sai wannan dattijo ya sake kallon manzo Allah ya sake gwala ido, ya Rasulullah, wallahi ma yazalu Allah yaziduna bika yaqina.
Allahu
Lalle kullum Allah yana ƙara mana imani da cewa kai manzon Allah ne na gaskiya. Laqad qultu shay'an fi nafsi ma sami'atuhu udhunaya.
Allahu
Na faɗi abin da a cikin zuciyata na faɗe shi, kunne na ma bai ji ba.
Allahu akbar.
Sai manzon ce to faɗi in ji. Shine ya kawo wasu baitoci wanda malam abin nan Abu Abdullahi Al-Qurtubi ya kawo su a cikin Suratul Kahfi.
Na'am. Na'am.
Sauran manyan malamai suna kawo su asira da sauransu. Baitocin ya ce gazautuka mauludan wa ultuka yafi'a tu'allu bima ahanu alayka wa tunhalu idza laylatun nabatka bisuqmi lam abit lisuqmika illa sahiran atamalmalu ka'anni ana al-matruq dunaka billadhi turutta bihi duni fa ayna tahmalu takadu rada nafsi alayka wa innani la'alamu anna al-mauta waqtun mu'ajjalu falamma balagat as-sinna wal ghayata allati ilayha mada ma kuntu fi u'ammilu ja'alta jazaa'i ghilzatan wa fadadatan ka'annaka anta al-mun'im al-mutafaddilu falaitaka idh lam tara haqqa ubuwati fa'alta kama al-jar al-mujawir yaf'alu.
Na'am.
Waɗannan baitoci masu ɗan tsawo a dunkule ma'anarsu, dattijin yana cewa ni ne na ciyar da kai tun farautanka suna da laushi, ina ta ɗawainiya da kai, ina ta shan wahala, har ma saboda soyayyar da nake nuna maka mutane kan zarge ni wani lokaci, nakan ma ji tsoron kada yau a ce kana zazzaɓi. In Allah ya ɗora maka zazzaɓin, kai kana iya yin bacci, ni ban yi bacci, ina juyi. Ka ce ciwon ni ya samu ba kai ya samu ba. Raina yana jin tsoron kada a ce yau ka mutu. Abin da nake fata in ganka irin wannan hali, ka sami yalwa, ka samu arziki don nema in huta. Amma kuma bayan ka samu hali, ka samu yalwa, ka samu arzikin, ga kuma yadda ka ɗauke ni, har ma ya zamo ni ka mai da ni kaman wani mummunan makwabci da mummunan makwabci kana kausa samu. Shine na faɗa na ce a zuciyata, kai canka, in dai baka kiyaye haƙƙin ubantaka ta a kanka ba, ka kiyaye wannan, ka ji tsoron gamuwarka da Ubangiji. Manzon Allah yana jin waɗannan kalmomin sai ya kama kwalar rigar yaron, sai ya tura wa baban, sai ce da kai da dukiyarka duk na babanka ne.
Allahu akbar.
To saboda haka a nan idan mahaifa wato sun wadata, suna da abinci, suna da tufafi, suna da abin sha.
Ko bai kamata su taɓa dukiyar ɗansu ba da ƙarfi.
Na'am.
Amma idan ɗan ya ƙi yin abin da ya wajaba a kansa na haƙƙi, in sun karɓa da ƙarfi sun yi daidai.
Mm.
Roƙona ga 'ya'ya da majiya ƙarfi waɗanda Allah sa iyayensu suna raye, su taimaka musu, su agaza musu, su kyautata musu, su mutunta musu.
Mm. Mm.
Idan ba su yi haka nan ba, akwai haƙƙi na haihuwa da yake wuyansu. Wani sahabi wata rana an zo aikin haji, ya goyo mahaifiyarsa a baya yana tsawafi, sai ga manzon Allah.
Mm. Mm.
Shine ya kalli manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, hadhihi ummi, mahaifiyata ce wannan.
Mm. Mm.
Hal addaitu haqqaha alayya, shin na ba da haƙƙinta a gare ni?
Mm.
Manzon Allah ce inda za a kasa kashi 100 baka ba ta ɗaya daga abin da ta yi ba. Saboda haka haƙƙin iyaye da yake kan 'ya'yansu mai girma ne.
Mm.
Roƙona ku yi ƙoƙarin kiyaye haƙƙin iyaye kuma a taimaka musu.
Gaskiya ce.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. To gaba ta malam da ke wannan gaɓar, gaba ce wacce take da faɗi ƙwarai da gaske.
Ina ne.
Kuma duba da irin yadda yau da ladabi da ba da haƙƙi ɗin na iyaye ya zama gaskiya, wato ya samu nakasu ƙwarai da gaske daga samari da ma 'yan mata da yara wanda suke matasa haka, da magidantan da wato suka samu tsawon rayuwa suna tare da iyaye, daga wato iyayensu ba su da wani gadara akan mallakansu, wato abin da suka mallaka. Duk da dai malam ya ɗan yi tsokaci, ko malam me zai ƙara kan wannan?
Ai ƙarin yana da yawa. Yanzu akwai wanda in Allah ya ba shi ɗa ubansa yana raye, to uban nan nasa bai isa ya kirayi ɗansa ya aika ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai wanda idan Allah ya ba shi ‘ya, uwarsa tana raye, uwan nan tasa bata isa ta sa ‘yar nan tasa yi min kaza ta yi mata ba.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Akwai wanda in Allah ya ba shi mata da yake jin daɗin zama da ita ko yake son ta, uwarsa na raye, yakan fifita ta akan uwarsa.
Mm. Subhanallah.
Wani ma yakan fifita matar akan uwar da uban.
Subhanallah.
To gaskiya wannan wani yanayi ne muka zo da ya wajaba manya-manyan malamai a zaurukansu ko tsangayoyinsu na ilimi ko mimbarorinsu na huɗuba ko na wa'azi ko halƙoƙinsu na ƙofar gida ko masallatai.
Mm. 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 Mm.
Lalle a ɗauki nauyin nusar da mutane matsayin iyaye da darajarsu da alfarmarsu, da taimaka musu da agaza musu da mutunta su, saboda girman uba da uwa.
Mm.
Ba fa wai su kaɗai ba.
Mm.
In yau ba uwar ba uban, aka ce yau ga abokinsa ko ga wansa ko ga ƙaninsa ko ga yatta ko ga ƙanwarta ko ga ƙawarta, to haƙƙin da ya rataya a wuyanka kai ɗa, to yau ba uwar ba uban, to ya koma kan waɗannan yayu nasu ko ƙannai nasu ko kuma ma aminiyarsu in babu.
Mm. Mm. Mm.
Domin ko aminiyar mahaifiyarka ka taimakawa da abin da za ta ci ko ta sha ko ta tufata ko wani abin da zai faranta mata rai, Allah zai baka lada, barantana mahaifiyarka.
Mm. Mm.
Saboda haka ina jan hankalin matasa waɗanda suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi na muzantawa da wulakantawa ga iyaye, to su janye su dawo cewar wannan al'amarin ba haka nan ba ne.
Mm. Mm.
Wani ko in ce wasu malamai suna ba da labari da wani hadisi wanda yake hadisin yana da abin faɗa gurin malaman hadisi,
Mm. Na'am.
cewa wani yaro yana da mahaifiya, to wannan mahaifiyar wato bai cika kyautata mata ba, duk abin da ya samu mai daɗi ko mai kyau na matarsa ne. Ana cikin wannan hali, to sai wannan ɗa wato ciwon ajali ya kama shi. Gashi kuma ga sallah, ga biyayya ga Allah, ga soyayya ga manzon Allah, amma ga mutuwa ta zo masa ya ce la ilaha illallah ta gagara a bakinsa.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna.
Duk da kissa ce mai rauni, amma dai ana ɗebe kewa da ita a irin wannan.
Mm.
Ya ce la ilaha illallah, ga kuma dab yake da ya mutu.
Mm.
Kuma a lokacin manzon Allah.
Mm.
Manzon Allah ya zo gaishe shi. Bayan ya gaishe shi, ana ta kalmar la ilaha illallah dab da shi bai iya ansa ba. Annabi ya ce a je a tambayi mahaifiyarsa wani laifi yake yi. Aka je aka tambayi mahaifiyar, kin san wani laifi tsakaninki da ɗanki? Ta ce a ban sani ba. Babu wani laifi. Ta ce a ba wani laifin komai.
Ce to ɗanki ko zai mutu kafiri. Ta ce a garin yaya? Manzo Allah ce bari ma dai ki gani tun daga nan gidan duniya in sa a yo kirare da itace a ƙone wannan ɗanaki tun daga nan gidan. Ta ce a ɗana kan ba za a ƙona shi ina gani da ido na ba ya Rasulullah. Ce to sai kin yafe masa abin da yake miki ko kuma kin gaya mana abin da yake. Ta ce eh, yana da wata ɗabi'a guda ɗaya, yana fifita matarsa a kaina kuma abin yana min ciwo. Sai annabi ce to ki yafe masa, in ba ki yafe masa ba to wannan zai mutu kafiri, dan ba zai iya cewa la ilaha illallah. Kenan da cijo nan ta ce ya Rasulullah, ba abin da zaka nema a gurin mu ba mu yi ba, na yafe wannan yaro abin da duk ya mun daga farko har ƙarshe, Allah ya sa ya cika da imani. Manzo Allah ce a je a duba wannan yaron a gani. Kafin mai zuwan ya zo sai ya same ni ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Saboda haka muna jan hankalin waɗanda Allah ya sa mahaifansu suna da rai, su kyautata, su daraja, su mutunta, su dubi matsayinsu tsakanin su da Ubangijinsu. In ma ba su yi dan kowa ba su yi dan kansu. Domin hatta arzikin nan na duniya, Allah sai dai ya maka talala ya baka arzikin inda ba kyauta iyayenka. Zai iya maka talala ya baka arzikin, ba wai dan ana son ka ji daɗin arzikin ba. Ga arzikin a tare amma ba za ka ji daɗin arzikin ba. Ga dukiyar kamar mi amma babu nutsuwar dukiyar, saboda ba a yi wa iyaye yadda ya kamata ba. Amma idan Allah sa ka yi wa iyayenka yadda ya kamata, ɗan kaɗan da Allah baka sai ka ji daɗinsa, ka nutsu ka gamsu kana da shi, sannan kuma in ka mutu Allah shigar da kai gidan aljanna. Wannan shine kira da nake akan wannan zango. Ina fatan Allah ya mana dace.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo da sauraro, kar mu dai mu manta muna cikin wannan shiri mai albarka, tambaya mabudin ilimi. Shirin da kuke turo tambayoyinku kuma gashi malam yana ta amsa tambayoyin da ya riga ya iso hannunmu. Akramakallahu, mai tambaya ta gaba Hajiya Aishatu Kano take cewa menene hukuncin macen da ta mari mijinta?
To ban san dalilin da ya sa mace za ta iya marin mijinta ba. Ya kamata mu yi bincike mu duba mu gani. Shin a matsayinta na matarsa, kuma a matsayin suna zaman lafiya, a matsayin ita ta tayar masa da hankali har ta mare shi don tafi ƙarfinsa, ko kuwa a matsayinsa na mijinta ne ya zo ya zage ta ya kawo mata duka ita ma ta rama? To wannan shi za mu duba. Idan dai a matsayinta na mata ne, matar miji kuma ta mare shi, to mu taɓa samun wannan a tarihin duniya ba. Tarihin duniya abin da ya nuna mana, hadisan manzon Allah abin da suka nuna mana, har da ayoyin Alkur'ani, su mazaje su ne a sama da kan matansu. Bi ma'ana ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, saboda fifikon da Allah ya yi wa sashin su da sashi, wa bima anfaqu min amwalihim, da ma wato abin da suka ce na dukiyarsu. Yayin da ake taɗi miji ke biya, ko kuma shi yake neman soyayya da kuɗinsa, ko da iya maganarsa, ko da aikinsa, ko da sana'arsa, ko da iliminsa, ko da matsayinsa, ya nuna matar har ta gamsu cewar shi ne zai ɗauki ɗawainiyarta in ya aure ta. Bayan wannan, in ta zo gida shi ne zai bata wajen zama, sannan shi ne zai dinga cewa ki yi kaza ki bar kaza kuma ta yi. To amma idan ya zamo saɓanin irin waɗannan al'amuran da musulunci ya ɗora shi a kai, zai zage ta, zai mata wulakanci, zai mata habaici kamar da yara ƙanana irin yadda wasu mazajen suke yi, har ya fusata ta wata rana ita ma ta ƙalle shi da mari. To a nan sai mu ce shi ya jangwalo, duk da abin da ta yin ba daidai ba ne, amma kuma shi ya tsokano. Amma idan bai tsokana ba ta yi, to ta ƙara samun laifi a kan laifi. Ita an ce ita ce a ƙasa da shi, ita ce mai masa biyayya, ita ce mataimakiyarsa, ita ce mai masa agaji, kamar yadda annabi ce fa innahunna lakum awan, su wato ma'agaza ne gare ku. To idan ya zama bata ɗauki wannan ɗawainiyar ba har ta zama ta kai ga tamare shi, to kaga kenan ba ita awan ba ce, kamar ita ce mai gidan, kamar ta yi kalbu, wato juyin masa, ta mai da ƙasa sama, sama ya koma ƙasa. Wanda ya wannan kuwa Ko a irin wacce doka ta duniya mai laifi ne. To amma har yanzu zan ƙara jan hankalin mata wadda har take da taurin zuciya da za ta iya marin miji. To wannan mata ta yi ƙoƙarin ta koma ga Allah, ta dinga karatun Alƙur'ani, ta dinga yin salloli a kan lokaci na farilla, kuma ta san sallah ɗin, ta san tsarkin ma tukuna da alwala kafin sallah ɗin, sannan kuma ta dinga yin nafilolin dare, sannan ta ƙara da yin zikiri da ya tuzgo daga bakin Annabi. Idan akwai matan da aljani yakan shiga jikinsu, suna iya samun ƙarfi fiye da namiji, sai ga tana ƙwale miji da mari ko ta ɗauke ta gabza shi da ƙasa, wato saboda ƙarfin ba nata ba ne na ita kaɗai. An samu wata yarinya ta rasu, ba ta da lafiya, ni da mahaifinta ana yi mata ruƙiya. Mahaifin nata ya fi ni ƙarfi, ƙaƙƙarfa ne, yarinya ya cikur da ita, amma ana mata ruƙuya ɗin nan da abubuwan suka yunƙura ta yi wani tsawa ta miƙe sama, sai ga uban kawai ta ɗaga shi. Mahaifinta ya fi ni girma, ya fi ni ƙarfi, ya fi ni nauyi, ta ɗaga cak. To kaga wannan ya nuna ba ƙarfinta ba ne. To in tana addu'a, tana karatun Alƙur'ani, tana nafilolin dare, tana koma ga Allah, Allah zai raba ta da wannan. To shi ma mijin idan shi ne mai mummunan hali, to yayi ƙoƙarin yin addu'o'i da koma ga Allah yadda ba zai kai ga har ya ɓata ran matarsa ta mare shi ba. Mu abin da muka sani a shari'ance, tsakanin mace da miji zama ne na lafiya da walwala da jin daɗi da ziga, har ma wani lokacin da 'yar ƙarya-ƙarya. Dan miji zai iya cewa matarsa, ina ko wasu 'yan kuɗi da nake tsammanin zan samu, in na samu wannan kuɗi insha Allah bana zan biya mana umara. Yake ta addu'a mu samu, kaga ta jin daɗi, duk damuwar da ke gabanta za ta ragu, tunda kai kaɗai take kallo a cikin gida. To wannan zai sanya matarka ba za ta yi fushi ta zama har kun yi faɗa da ita ba. Bayan wannan, in kana da shi ka ciyar da ita. Kada ta san kana da 100,000 amma kullum cefanenka ₦300, kai kuma gashi ka mallaki ₦100,000, tana kuma kallo. In ka fita waje kuma ka samu mai balangu ka ci, ka samu mai tsire ka ci, mai ƴar tsala ka ci, mai biredi da shayi da ƙwai da indomi ka ci, ka dawo gida kullum kai kuncinka ƙyalli yake, ita kuwa tana motsewa. To irin wannan ma in mace ta mari miji, to akan irin wannan dalilin na rashin ciyarwa, ba mu ce ta yi daidai ba, amma dai ta ɗauki wani ɓangare na haƙƙinta. Saboda haka mata su kiyaye. Bayan wannan, sannan miji ya zamo mai taimakawa matarsa wajen tufafi ma, yadda shi kansa zai nutsu da ita. Don kullum in matarka tana cikin kaya marasa kyau, zai rage maka sha'awarta, wanda kuma a shari'ance an taƙaita ka gare ta ne. Sannan inda ɗan abin kwalliya shi ma a dinga yi mata, sabulun wanka da na wanki da sauran abubuwa dai da za su ƙara wato kyautata jikinta da nutsuwa, yadda za ka dinga ganin ta kai ma kana jin daɗi, kai ma in ta ganka ta ji daɗi. To wannan duk zai rage.
To shari'a.
Amma idan ba wannan dalilin, Malam Hassan, mace kawai ta rangaɗa mijinta da mari, muna ji mata tsoron samun aljanna.
Na'am.
Domin duk yadda mace ta kai da yi wa Allah biyayya, to fa biyayyan nan da take yi wa Allah, sai in mijinta ya yarda da ita, sannan ranar tashin ƙiyama za ta samu ceto gaban Ubangiji. Saboda kaman wato duk ayyukan da take yi kaman ɗa ne da uba kenan a wannan lokacin. Kaman ayyukan da duk take yi, dokoki da shari'a ta maƙala mata girmama miji da daraja shi, ya samu sauƙi. Ba ma duka ba, kyara ko baƙar magana ko habaici ko karatun ayoyi. Yanzu da mata suke zuwa makaranta, sun fara zuwa makaranta, da miji ya mata wani abun da bata ji daɗi ta koma, in ta shiga za ta fito, inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, sai a kalle shi. In ta je ta dawo, in an da inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, wato wai dai mijin shi azzalimi ne. Hattun bai abin ba har sai yayi fushi. To wannan dukan su gaba ɗaya laifi ne wajen mata.
Na'am. To malam, dama abin da nake so in ce, a shari'a idan mun kaddara cewa shi mijin ne ya wato hana ta wa'insu hakkokinta, wani hanya shari'a ya ba da a bi wajen mace yadda za ta yi ta nemi hakkokinta daga miji?
Muna fatan eh. Haƙƙinta a gurin mijinta da lalama.
Eh.
Wani malami ya ce Wata mata ta taɓa zuwa, ko kuma ce Malam mai ruwan Bagaja, Malam Abubakar Imam, ya kawo wata kissa mai ban sha'awa a ciki. Mata ce ta zo wajen malami, ta ce tana son ta samu mallakar mijinta. Mijinta ya zama yana ƙaunata, duk abin da ce yayi yayi. Kada ya dinga mata zafi, kada ya dinga zaginta, kada ya dinga cin mutuncinta.
Mm.
Sai to yanzu abin da za ki je ki nemo nonon ɓauna, sanuwar daji, ita ce ɓauna.
Mm. Mm.
Ki je ki nemo nononta. Wadda ta haihu ta ce, ya ce mata eh. Sanuwar daji da ta haihu ya ce eh.
Mm.
Allah shiga ta malam, ina zan samu wannan? A da a daji ba ɗa ma in ta ganka sai dai Allah ya raba ku. Barantana tana da ɗa. Ya ce to haka da yanda za a samu a samu. In ba za a samu ba kuma shi kenan. To mata ta shiga daji da dusa aka. Ta je nan ta je nan har ta gano garken baka ne.
Na'am.
Tana hango garken baka nan wata ɓauna mai ɗa ta ɗauka gurin ɗanta ta taho taho a guje, sai ta aje kwanan ko ƙwaryar dusa ta sheƙa a guje har da ‘yar wato kanwa a ciki.
Mm.
Sanuwa ta zo ko kuma ɓauna ta zo a fusace, sai ta samu dusa, sannan ga ɗan sirkin kanwa a ciki ta lashe, ta cinye, ta ji ta yi dimimi.
Mm. Mm. Mm.
Ta koma gari ya waye ma wannan mata ta sake zuwa da dusa, ɓauna ta hango ta ta taho a guje. Har yanzu dai wannan mata ta aje, ta zo ta cinye. Kafin kwana 3 ɓauna ta maimakon zuwa a guje sai ta fara tahowa a tafa kuma.
Mm. Subhanallah.
Yau da kullum har ta kai ga zuwa take ta aje dusar ɓaunar ta zo ta ci. Ana nan har ta zamo ɓaunar za ta zo ita na tsaye ta dinga taɓa wani gefe na jikinta. Ana cikin wannan har ta kai ga ta iya zuwa ta tatsi nononta. Ta je ta tatsi nonon ɓaunar.
Mm.
Bayan ta tatsi nonon ɓauna ta zo ta kawo miji, malami.
Mm.
Ta ce Allah ya ta malam, ga nonon ɓauna na samu. Kin samu nonon ɓauna? Ta ce eh. Ya kika samu? Ta taimaka ga hanyoyin da na bi. Na samu ɓaka ne a daji, wata miɗa ta biyo ni a guje na ajiye mata kwanon dusa da kanwa ta lasa. Haka nan washe gari, haka nan washe gari har Allah sa ta saba da ni. Ina kyautata mata har na tatsi nono. Sai ce to ai maganin kenan.
Mm.
Ki je ki dinga wa mijinki lallami yadda za ku daidaita da shi ba sai kin zage shi ya zage ki ba.
Na'am, na'am, na'am.
To saboda haka wannan shi ita ce hanyar ta kyautata miji a wajen abinci, ta kyautata miji da tsaftace masa gidansa, ta kyautata miji da tsaftace kanta, ta kyautata miji da tsaftace 'ya'yanta, gadansa da wajen kwanciyarsa.
Masha Allah. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
In ya dawo, duk akwai mazajen da in ya dawo ko an masa sannu baya ansawa, ta yi masa sannu.
Mm.
In ya zo cire takalmi, yar safa cire maza kafin a jima ki goge takalmin, ki wanke safar, ki rare inda akwai ɗan hankaci yayi gumi, wanke ki zo ki ɗaji inda zai bushe, inda ɗan turare shafa an yi tafiya ɗau hankicinsa in ya shafa yana jin ƙanshin turare.
Mm.
In Allah ya so tsakanin miji da mata za a zauna lafiya. Sannan matar ta zamo mai juriya da haƙuri.
Na'am.
Ba in ta sayi gishiri ko barkono ko magi ko omo na ₦20 daga shigowarsa gida ta ce to fa ina bin ka ₦20 na magi.
Mm.
Kada ta yi haka nan.
Na'am.
Ta bar shi ya ci abinci. Ya ci abinci ya huta. Yau ya aka yi aka sayi magi? Ta ce a'a na ɗan ƙoƙari ne na samo. Kada ta ce bashi nake bin sa.
Mm.
Ya tafi. Gobe ma haka, jibi ma haka, lokacin da babu in ya zo ji miya ba magi.
Mm.
Yau miya ba magi. Ta ce eh na ɗan yi ƙoƙarin irin yadda nake so in yi irin na da ban samu ba, to kuma shi ya sa yau ba a samu magin ba.
Mm.
Na yi san tun da kai ma baka samo ba ko baka zo ba, Allah ne bai bayar ba, gobe ma ci mai magi in Allah so.
Mm.
To wannan mijin in Allah ya bashi 10,000 a wata rana da bai yi tsammani ba, sai ya zo ya juya wa matar ya ce ki ɗauki bashin da kike bi na dan kada a sake masa miya ba magi.
Mm.
To irin waɗannan suna kyautata yanayi da za a iya zama lafiya tsakanin mata da miji.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa malam, ina hukuncin wanda yake yin kamun, wato kamun ciniki?
Kamun ciniki wato kaman wanda ake kiransa urbun da Larabci ko somin taɓi.
Na'am. Na'am.
Gaskiya wannan matsalar an samu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi hani a kanta.
Na'am.
Ba a yin ciniki da ba da wani kuɗi na a fara cinikin kafin. Wato ka ɗan kawo wani kuɗi ka bayar tun cinikin ba a gama shi ba, daga baya za ka ciko. Wannan dalili ne na cuta ko cutarwa. Cutar shine wani lokacin ba za ka iya samo kuɗin a kai ka bayar ba, ko a kan kari, ko sai daga wani lokaci mai tsawo, wanda in an samu hakan mai cinikin ko mai kayan yana iya cutuwa, ko kuma shi wanda aka ba shi kuɗin ya cuci wanda ya ba shi kuɗin, ya ba shi ce bai ba shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi wanda aka samu ruwayarsa daga malamai, kamar yadda ya ce wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jadde. Wannan ruwayar dai sananniya ce gurin malamai, idan ka ji ta ruwaya ce hasana. Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi, haka nan Bahz ibn Hakim an abihi an jaddi. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la yahillu salafun wa bai'un wala shartan fi bai'in wala ribhun ma lam yudman wala bai'u ma laysa indak. Rawahu al-khamsa wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wal Hakim. Wa akhrajahu fi ulum al-hadith min riwayat Abi Hanifa an Amr al-madhkur bi lafazin naha an bai'in wa shartin. Annabi ya hana a yi ciniki da kuma sharaɗi, wato a haɗe tare da cinikin. Wa hadha alwajhi akhrajahu at-Tabarani. Malam ya ce wannan gefen Malam Tabarani ne ya fitar da shi wannan ruwayar hadisin. Menene ciniki ko menene ma'anar wannan hadisi mai ɗan tsawo? Annabi ya ce bai halatta wato a yi ciniki kuma sannan a ba da salafi a ciki. Menene salafi? Shine rance, kamar wani ɗan rance an ba da ɗan wani abu, sashen ba a bayar ba. Ga rance ga ciniki, Annabi ya hana. Haka nan ba a yin sharaɗi biyu a cikin ciniki ɗaya. Kaga in an ba da kuɗin rabi ba a ba da wani ba, kaga sharaɗi biyu ne, shi ma Annabi ya hana. Ko kuma mutum ya ci ribar abin da wato bai danƙa ba ko bai zo hannunsa ba. Haka nan mutum ya sai da abin da ba shi yake da mallakarsa ba, duk waɗannan Annabi ya hana. Kamar yadda kuka ji, malamai guda biyar cikin manyan malaman hadisi suka rawaito wannan hadisin. Malam Tirmidhi ya ce hadisin ingantacce ne, da Ibn Khuzaimah da Hakim. Malam abun nan Ibn Hakim ya fitar da wannan hadisin a cikin Ulumul Hadis cikin ruwayar Hanifa an Amr al-Madhkur bi lafazin naha an bai'in wa shartin. Manzon Allah ya hana kada a yi ciniki tare da sharadi. A dunkulen dunkulewa, wato irin wannan cinikin Annabi ya hana shi. Bayan shi ma akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya hana kada a yi cinikin ba da somin taɓi, shi ya kira bai'ul urbun. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'ul urban. Al-urban shine somin taɓi, duk da hadisin mai rauni ne, Imam Malik ya rawaito shi da lafazin balagat nasa a cikin Muwatta wanda ke balagani. To irin waɗannan duk a dunkulen dunkulewa ba a yin ciniki wato a ba da wani ɗan kuɗi ko na somin taɓa kafin a cika sauran, Annabi ya hana. Wato malamai sun ce an fassara wannan hadin da fassarori masu yawan gaske, sai dai mafi kyawun fassara rahin shine an yabi as-sil'atul mu'ayyana al-mushtarat, ya sai da wani kaya sananne qabla qabdiha, kafin a karɓi kayan, kuma ya je ya sayar ya ci riba, irin cinikin da aka fi yanzu. A takaicen takaitawa, irin wannan nau'i na ciniki shari'ar Musulunci ta hana shi. Roƙon da muke yi ga masu irin wannan, dan wasu ya zama musu kamar jini da jiki, ba sa iya daina shi. To amma dai abin da zai sa mutum ya ci halal, ya samu nutsuwa a addininsa, to shi ya fi dacewa yi irin wannan ciniki na somin taɓi. Muna fatan kada a dinga yin sa.
Insha Allah.
Wallahu ta'ala alam.
Insha Allah.
Ina.
Malam, za ka ga wa'insu daga cikin 'yan kasuwa, tun zai kaɗe rigar sai tafi kasuwa, kamar kasuwan ƙauye, baya da kokobo, amma duk wanda ya taho da kaya zai kama.
Eh, yawwa, to kaga ya shiga cikin wannan, wato bai malam yadman, wato mutum ya sayar da abin da bai biya kuɗinsa ba, ko bai danƙe shi ba, ko bai zama nasa ba. Wato wannan haramun ne batatan.
Idan ya tare mutane, ya tare musu kaya, ya zo ya sayar, bai ba su kuɗi ba, ya ci riba, riban nan haramun ce. Abin da ya ci.
Don wani lokaci malam za ga wato har ana hawan hawa.
Eh.
Wannan ya ce na kama, wancan ya ce na kama, an samu jerin ƙwarai da gaske.
Wance ni ma ina bayan ka, wannan ni ma ina bayan To duk haramun ne.
Na'am.
Wanda duk ya hau baya to ya ba da kuɗin. Shi ma wanda ya hau bayan sai ya ba da kuɗin.
Na'am.
In an yi haka an ci halal.
Na'am.
Amma matuƙar ba haka aka yi ba, haram aka ci. Ina fatan masu irin wannan ciniki to su daina. Irin wannan al'amuran ya fi ga masu sai da dabbobi, raƙuma, shanu, tumakai da awaki. Amma abin ya ƙara samun salo yanzu, ya shiga har da masu sai da duwatsu. To su daina irin waɗannan cinikin, domin wani abu ne da zai iya tauye kasuwancinsu, ya sa su ci baya, domin ku an yi abin da ba daidai ba a ciki.
Na'am. Masha Allah.
Wannan shine ɗan gwargwadon jan hankali da za mu yi ga masu irin waɗannan ciniki.
Na'am.
Muna fatan Allah ba mu ikon daina ya.
Allah ya saka da alkhairi. Akarmakallahu, mai tambaya na gaba Malam Yusuf Birnin Gwari yake cewa menene hukuncin tsayawa wa gawa? Ma'ana an zo wucewa da gawa.
Sai a miƙe a tsaya. Tsayawa don gawa ta wuce yayin da aka yi rasuwa, wato ya taho a cikin hadisai ingantattu.
Na'am.
In ka duba cikin Sahihul Bukhari, wato hadisi na 1307
Na'am.
da hadisi na 1308 a cikin Sahihul Bukhari.
Na'am. Na'am.
Dukansu wato hadisi ne na wato Amir bin Rabi'a, wanda yake cewa idza ra'aytumul janazata faqumu.
Na'am. Na'am.
Idan kun ga janaza ku miƙe, kada kowa zauna sai an wuce da ita, ko sai ta ba ku baya ko sai kun ba ta baya.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan hadisi ingantacce ne, sai dai
Mm. Na'am.
hadisin an soke shi.
Na'am.
Eh, wato an samu wata ruwayar da yake cewa idza ra'a ahadukum janazatan fa in lam yakun mashiyan ma'aha, idan ɗayan ku ya ga janaza kuma ya zama ba tafiya yake tare da wannan janaza zai raka ta ko za a kai ta wato kabari ba, sai ya ce fal ya kuma tashi.
Na'am. Eh. Mm. Na'am. Na'am.
Walakin nahuma, sai dai waɗannan hadisan guda biyu ko uku gaba ɗayansu, ko in ce guda biyunsu, mansukha ne, an share su.
Mm. Mm. Na'am.
Da hadisin Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda.
Mm.
Wata rana Abu Huraira wato gawa za ta wuce, sai ya kama hannun Marwan, fajalasa, sai ya zauna.
Mm. Mm.
Wato ana wucewa da gawar, sai ga Abu Sa'id.
Mm.
Abu Sa'id shi kuma sai ya zo yana cewa Marwan tashi mana.
Mm.
Sai Marwan ya ce ba zan tashi ba, Abu Huraira ne ya kama hannuna ya ce mu zauna, na kuwa san Abu Huraira ya fi ka sanin wannan hadisin.
Eh, babban magana. Eh.
Sai ce eh gaskiya ne, shi da kansa in ji Abu Sa'id.
Allah.
To saboda haka wannan hadisin dukansu a cikin Bukhari ne.
Mm. Na'am.
Eh, hadisi na 1377 da 78, abin nan ba da 1307, 1308.
Na'am. Na'am.
In an duba 1309 za a ga wanda ya soke waɗannan hadisai guda biyu. Saboda haka in za a wuce da gawa ba sai an miƙe ba yanzu.
Na'am.
Eh, dangane da wannan hadisi, eh, an shafa waɗancan hadisan da suke ce a miƙe.
Shafa hukunci. Na'am. Masha Allah.
Saboda haka wanda ya karanta waɗancan guda biyun, in bai yi taka tsantsan wajen duba na Abu Huraira ɗin na ƙarshe ba, zai ce to in an zo da gawa a miƙe.
Mm. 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 Na'am.
To amma wannan hadisi an soke shi.
Masha.
Wanda ya aikata da can bai sani ba ko bai fahimta ba, bai yi laifi ba, tun da gani yayi.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To amma yanzu tun da an ji, ba dole sai an miƙe ba.
Mm. Masha Allah.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Eh na'am.
Madalla.
Jazakumullahu khair.
To, masu kallon mu da sauraro, ga shiri mun ɗau gangara, kuma ga lokaci ya riga ya kusanto, wato iya hararanmu. Wannan yasa dole za mu dakata a nan a yau ma. Insha Allahu ta'ala, karmakallahu. Yau ma abokin tafiyar.
Lokaci.
Kwarai da gaske.
To ai ba laifi ba ne mu takaita tun da akwai gobe.
To, gaskiya ne insha Allah.
In Allah kai mu gobe sai mu ɗora a kai.
Insha Allahu ta'ala. Kan Allah da ‘yan uwa, insha Allah ta'ala nan za mu dakata, sai kuma wani makon in Allah ta'ala ya kai mu da ku kasance tare da malam domin jin amsan tambayoyinku. Kuma har yanzu dai muna ƙara ba da haƙuri wa ‘yan uwa cewa wayanda ba su ji amsan tambayarsu ba, insha Allahu ta'ala inda ya riga ya shigo hannunmu, to in Allah da sannu a hankali da su saurara.
Malam, a madadin wannan hukuma ta Sunna TV muna ma fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullah khair. Jazakumullah Assalamu.
Allah ya mai da kai gida lafiya. Yan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عجبت لغفلة الإنسان قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان، وعزاء جمع
All across ocean and land.